Za ku saurari ci gaban sharshin fim ɗinmu mai suna Abata. Jake ya koma don su tattauna da Quaritch domin wa'adin wata ukun da suka bashi domin ya shawo kan ahalin Omaticaya su bar ƙauyensu ya zo ƙarshe. Quaritch ya sanar da shi za a mai da shi duniyar mutane a wannan dare, sannan za a yi masa tiyata domin ya ci gaba da amfani da ƙafafunsa. Amma Jake ya daina damuwa da matsalar ƙafafunsa, saboda yanzu ya fi damuwa da jin daɗin ahalin Omaticaya, wato Nabis. Amma ya yi ƙoƙari ya shawo kan Quaritch domin ya ƙara masa lokaci saboda da akwai bikin da za su yi a wannan daren. Domin hakan zai ba shi dama game da tattaunawarsu a kan tashinsu daga ƙauyen, kuma Quaritch ya yarda. Bayan sun gama biki lafiya, sai Neytiri ta kai shi ɗaya daga cikin wuri mafi tsarki na ahalinsu, mai suna Tree of Voices, ma'ana bishiyar muryoyi, inda suke jonuwa da bishiyar domin jin muryoyin kakanninsu da suka shuɗe. Inda a nan ne su ma suka bayyana ɓoyayyen shauƙinsu ga juna har ta kai su ga sumbata. Kuma suka haɗa alamun jijiyoyinsu domin sun aminta su yi rayuwa da juna har ta kai su ga bacci a cikin dajin a wannan daren. Washe gari Neytiri ta farka saboda sautin motocin da suke ture bishiyoyi, wato bulldozers, a yayin da sojojin suka fara ture wani ɓangare na bishiyar sirrin. Amma hakan bai sa Jake ya farka ba, domin yana can bai shiga na'urar da take haɗa shi da jikinsa na Abata ba. Sai dai an yi sa'a ya haɗa ya dawo cikin lokaci, wanda ya yi yunƙurin hana su ta hanyar lalata kyamarar ɗaya daga cikin motocin da ke aikin. Saboda haka ɗaya daga cikin sojojin RDA ya buɗe masa wuta, wanda hakan ya sa suka gudu suka kama hanyar komawa gida, inda suka tarar mutanen Omaticaya sun yi shirin fita yaƙi. Jake ya yi yunƙurin hana su, cikin fushi Sute ya ture shi ƙasa, kuma ya sake kai masa hari saboda kishinsa akan Neytiri, yayin da Jake ya samu nasara a ƙarshe bayan fafatawar tasu. Sai ya fara ƙoƙarin shawo kansu domin kar su yi faɗa da mutanen sama. Ana haka sai ga Quaritch ya isa tsaunukan Hallelujah domin ya kalli ɗaukar bidiyon da Jake yake lalata musu kyamarar bulldozer su, don haka ya katse shi. Wanda hakan ya sa ya katse na'urar sadarwar Abatan su da Grace, kuma ya bi shi da naushi a fuska. Sannan suka tafi da masanan kimiyyar zuwa ofishinsu. Saboda yaudarar da Jake ya yi musu, Quaritch da Selfridge sun tura sojojin RDA zuwa dajin na Pandora domin a kashe ahalin Omaticaya gabaki ɗayansu. Sai dai ba su yi nasara ba, yayin da aka kashe sojojin gabaki ɗaya kuma aka lalata makamansu. Ganin faruwar haka ya sa Quaritch ya yanke shawarar akan su shafe ahalin na Omaticaya gabaki ɗaya, yayin da Selfridge ya yarda da hakan. Grace da Jake sun samu labari, shine suka tunkari Selfridge akan zaluncin da suke shirin aikatawa. Shine ya ƙara musu awa ɗaya domin su koma su shawo kan ahalin na Omaticaya don su tashi daga ƙauyen nasu. Amma ba su yi nasara ba saboda Jake ya bayyana yana daga cikin mutanen sama kuma ya san irin shirin da suke yi. Jin haka ya karya zuciyar Neytiri, wanda ta ƙi yarda da yunƙurinsa na shawo kanta. Bayan sun san waye shi, sai Otukan ya bada umarni a ɗaure Jake da Grace. Bayan an ɗaure su, sai ga Quaritch da jiragen saman yaƙi wanda suka fara harba musu hayaƙin gas, daga ƙarshe suka ci gaba da harba musu bama-bamai a cikin dajin, wanda hakan ya haifar da wuta mai ƙarfi a cikin gidajensu. Ana haka cikin kuka Mowa ta zo ta saki Jake da Grace, kuma sannan ta nemi da su taimaki mutanenta. Amma babu abin da za su iya, domin a daidai wannan lokacin Quaritch ya fara harba makami mai linzami a cikin dajin yana ruguza bishiyoyin, wanda hakan ya jawo mutuwar mutanensu da dama, ciki har da Otukan, wanda Neytiri ta same shi kafin ya mutu, sai ya bar mata wasiya ya bata kwari da bakansa, sannan ya ce ta kare danginsu. Ana haka sai suka sake katse na'urar Jake da Grace domin sun kasa yin aikinsu, kuma sannan suka rufe su tare da Nom. Amma ba su daɗe na wani lokaci ba sai suka samu taimako daga matuƙiyar jirgin nan Trudy tare da wani masanin kimiyya mai suna Max Patel. Sannan suka tafi zuwa ɗaya daga cikin jiragen saman RDA, kuma suka bar Max ya zauna domin su samu wanda suka amince da shi ya zauna a cikinsu domin samun labarai. Amma Quaritch ya gano su, shine ya buɗe musu wuta har ya samu Grace a lokacin da suke ƙoƙarin guduwa. Sun yi nasarar kaiwa dutsen Hallelujah, inda suka ɗauki na'urar nan da take sadarwa zuwa jikinsu na Abata. Sun sauka a kusa da bishiyar ruhi, inda sauran mutanen Omaticaya suka gudu domin tsira da rayuwarsu. Jake ya sake shiga na'urarsa ta Abata a yunƙurinsa na dawo da martabar ahalin Omaticaya ta hanyar mallakar Toruk, kuma ya yi nasara, wanda hakan ya sa shi zamowa daga cikin jerin mahaya Toruk a tarihinsu. Kuma hakan ya jawo masa yardar dukkanin ahalin nasu, har da Sute da Neytiri. Shi ne ya roƙe su da su ceci rayuwar Grace, kuma Mowa ta yarda. Shi ne suka fara addu'a domin canja hankalinta da tunaninta zuwa jikinta na Abata na dindindin ta hanyar amfani da bishiyar ruhi, amma ba su yi nasara ba saboda raunukan da yake jikinta ya yi yawa. Sai dai ta farfaɗo ta sanar da Jake cewa ta haɗu da Eywa sannan ta mutu, wanda sun gaskata hakan cewa gaskiya ne. Bayan ya tuna abubuwan da suka faru, Jake ya ƙara himmatuwa fiye da kowane lokaci domin yaƙi da mutanen sama. Sai ya fara jawabi ga ahalin domin ƙarfafa musu gwiwa akan yaƙin da yake gabansu, kuma sun gayyato sauran ƙabilu 15 ɗin da ke cikin Pandora. Sai dai ba da daɗewa ba, Quaritch ya gano yawan sojojin nasu, inda yake shirin jefa musu makamin ƙare dangi, wato nukiliya, a ƙasar tasu mai tsarki.
Bayan Max ya sanar da su game da tsare-tsaren Quaritch, sai Jake ya je gun bishiyar ruhi a yunƙurinsa na roƙon Eywa da ta bashi kariya da nasara a yaƙin da za su fara washegari. Quaritch sun fita da sojojinsa na sama, yayin da Jake, Neytiri da Sute suke jagorantar rundunar Na'vi, tare da sauran mayaƙansu har da Nom, wayanda suke haye akan dawakai domin yaƙar rundunar sojojin RDA ta ƙasa, wanda wasu daga cikinsu ke sarrafa ƙatuwar na'urar saƙaƙon yaƙi. Amma mayaƙan na Na'vi ba su da ƙarfin kayan yaƙin da za su iya ja da sojojin Quaritch, domin sun fara rasa wasu daga cikin manya-manyan mayaƙansu da suka haɗa da Trudy, wacce Quaritch ya harba mata makami mai linzami, da Abatan Nom, duk da an yi sa'a cewa siffarsa ta mutum ta tsira, da Sute wanda aka harbo shi ƙasa a yunƙurinsa na tsaida jirgin da yake ɗauke da bama-bamai. A yayin da Neytiri ta faɗo ƙasa domin harbin da aka yi wa Banshees ɗinta. Shi ne ta samu ta laɓe, amma a ƙarshe ta yi yunƙurin fita ta tunkari sojojin na RDA, inda Jake yake hana ta. Ana haka sai suka fara jiyowa babban rugugin motsin tafiya daga nesa yana tunkaro su. Ashe namun dajin da ke Pandora ne suka fito domin su taya su yaƙi ta ƙasa. Yayin da cikin farin ciki da zumuɗi, Neytiri take sanar da Jake abin da yake faruwa, cewa Eywa ta amsa addu'arsa. Ana haka can su ma ta sama sai ga tsuntsaye sun fara fitowa domin su taimaka musu. Ganin nasara ta fara komawa ɓangaren Na'vi, sai Quaritch ya bada umarni da a jefa makamin ƙare dangin akan bishiyar ruhi. Amma ba su kai ga ƙarasa hakan ba, sai ga Jake ya zo ya jefa musu gurneti a jikin jirgin nasu. Yayin da hakan ya yi sanadiyar fashewar wani ɓangare daga jikin jirgin, wanda ya jawo tarwatsewar makamin nasu tare da Quaritch a ciki, amma ya yi nasarar faɗowa ta hanyar amfani da saƙaƙon yaƙi. Inda cikin fushi ya nufi inda na'urar abatan Jake take domin ya lalata shi. Amma yunƙurinsa ya ci tura, kwatsam sai ga Neytiri akan Thanato ta kawo masa hari, wanda ta yi nasarar karya bindigar da take jikin saƙaƙon nasa, a ƙarshe ya yi jifa da ita. Sannan ya zaro wuƙa ya soke Thanato a yayin da Neytiri take yunƙurin janyewa daga ƙarƙashinsa domin ya danne ta, wanda ya yi niyyar kashe ta ita ma, amma sai ga Jake ta bayansa ya bayyana. Suka fara fafatawa a tsakaninsu, amma a ƙarshe Quaritch ya samu damar ya je ya fasa na'urar da abatan Jake yake ciki domin ya shigar masa da iskar Pandora mai guba. Saboda idan ya shaƙa, ta haka ne kawai zai iya yin nasara akan siffarsa ta Na'vi. A yayin da Quaritch yake gab da yanka wa Jake maƙogwaronsa, sai ga Neytiri ta fito daga ƙarƙashin Thanato, inda ta harba masa kibbau guda biyu a ƙirjinsa. Shi kuma gangan jikin Jake yana gab da mutuwa, a yayin da hakan ya tilasta mata fitowa daga cikin na'urar. A ƙoƙarinsa na yin amfani da Exopack, amma ya kasa, ya faɗi a sube. Amma an yi sa'a Neytiri ta gano abin da yake faruwa da wuri. Shi ne ta nufi inda na'urar take, a yayin da ta samu gangan jikin Jake na ɗan adam ta sa masa Exopack ɗin domin ya shaƙi iska mai kyau. Inda ya sake komawa a batansa yayin da suka je suka samu Sute yana gab da mutuwa. Sannan ya bar wasiya ga Jake akan ya amince ya zama shugaba kuma sarki ga ahalin nasu na Omaticaya, wanda Jake ɗin ya amince da haka. Duk da cewa Na'vi sun rasa mutane da yawa a cikin yaƙin, a ƙarshe sun kasance su ne suka yi nasara akan mutanen sama. Wanda hakan dole ya sa mutanen RDA suka tattara nasu ya nasu aka mai da su zuwa duniyar mutane. A yayin da shi kuma Jake ya koma lab ya yi bidiyonsa na ƙarshe na bankwana, inda yake bayyana cewa ba zai ƙara dawowa ba. A can kuma Mowa ta fara addu'ar canja hankalinsa da tunaninsa daga asalin jikinsa na ɗan adam zuwa jikinsa na abata na dindindin, domin ya kasance cikakken irin mutanensu. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Abata, sai ku saurare mu a bidiyo na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu saƙo.